Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatar na koyon Larabci. A kada ku manta, muna cikin littafi na biyu na Durusul Lugha, yau kuma muna cikin darasi na ɗayan dai again. Za mu ƙara yin wasu abu da suke muhimmanci a aji a cikin darasi na ɗaya, wanda ya kamata ace ‘yan uwa sun bibiya, sun kiyaye su da kyau da kyau. Waƴannan abubuwan da kuke ganin suna da matuƙar muhimmanci ga mutum mai koyon Larabci. Malam ya ce, ya fara da cewa da hazihil alama amama jumalil sahihati wa hazihil alama amama jumalil lati laysa sahiha. Wai ka sanya wannan alamar a gaban jimlar take ingantacciya, wannan alamar good ɗin kenan. Kuma ka sanya wannan alamar a gaban jimlar take ba ta da kyau, ma'ana wanda bata inganta ba. Ya ce amamal jumlar lati laysa sahiha. An fahimta ko? Sai ya ce Hashim ɗalibun kasalanu. Ta yi? Eh, ta yi, za mu sa good. Hashim ɗalibun mujtahidun. Ta yi? Eh, ta yi wannan ma. Sa'atuhu rakisa. Ta ma ta yi? Eh, to ta yi. Sa'atuhu ghaliya. Eh, ya yi, ya yi. To sa'atuhu bi alf rubi. Sa'atuhu bi mi'a rubi. Akuhu bil madinatil munawwara. Uktuhu bil hindi. To a nan gurin ba za mu iya gane cewa jimlolin nan suna da kyau ko ba sa kyau sai mun koma darasi na farko. Tunda mun yi darasin ai. To ana tambaye ka, za ka amsa wannan tambayoyi ne, sai ka duba ka ga, Hashim ɗalibi ne kasalalle? Eh ko a'a. Hashim ɗalibi ne mujtahidi? Eh ko a'a. Kaga ba zai yiwu a ce mai kuma ɗalibi kasala a ce mai ɗalibi mujtahidin ba. Dole, dole akwai wanda yake ingantacce. Sa'atuhu rakisa, sa'atuhu galiya, sai ka je ka zaɓa ka gani wanne ne a ciki aka kawo. Sa'atuhu rakisa ne, mai tsada ne ko mai sauƙi? Sa'atuhu bi alf rubi, haka ne ko a'a? Sa'atuhu bi mi'a rubi, an saye ta, agogon shi an saye shi da alf rubi ne? Eh, rufi 1000 ne ko rufi 100 aka siya? Kai ma in muka duba darasin za ka gani, tunda mun riga mun yi bayani a baya. Aka ce akuhu bil madinatil munawwara, ɗan uwan shi yana garin Madina, haka ne? Akuhu bil Hindi, ɗan uwan shi yana Indiya. To sai ka zaɓa inda ɗan uwan shi yake. In ba daidai ba ne za ka sa alamar cancel. Wanne yake daidai shi za ka sa good. Sai aka ce ta'amal mayali, kai amfani da waƴannan abubuwan masu zuwa. Inna, yanzu ka haɗa inna da huwa, me zai kama? Mun yi wannan karatun a baya na dama'ir. Aka haɗa inna da huwa, za mu ce me? Innahu. Shi muka yi ma damiri muttasili. Mun kwana biyu muna yin shi. Sai nan gurin aka ce inna, aka haɗa shi da hiya, sai mu ce innaha, ma'ana lalle ita, lalle shi, fassarar su kenan. Inna da anta, sai mu ce innaka, ma'ana lalle kai ɗin nan. Inna da anti, sai mu ce innaki, in aka haɗa su haka suke zamtowa lalle ke. Inna da ana, sai mu ce innani ko inni, lalle cewa ni. Sai kuma inna da hum, ko ka ce innahum ko innahum, lalle su. Inna da hunna aka haɗa sai a ce innahunna, lalle su, haka ake rubuta shi. Sai inna da antum aka haɗa sai a ce me? Innakum. Kun gani, innakum. To lalle ku kenan fassarar shi. Sai inna da antunna, sai mu ce inna kunna, lalle ku matan nan. Sai inna da nahanu in aka haɗa zai zamto innana ko inna, lalle mu. To haka ake yin haɗa Larabci. Sannan udkhul inna alal jumal al-atiya, yanzu za ka shigar da wannan inna a wannan jimlolin. An fahimta ko? Huwa tajiru, sai ka ce innahu tajirun. Hum miyal yaban, innahu miyal yaban. Hiya mazawwija da innaha mutazawwija. Antunna mujtahidatu, sai ka ce antunna, an ce antunna, sai ka ce inna kunna mujtahidat. Anta rajulun gani, sai ka ce innaka rajulun gani. Ana ɗalibun, sai ka ce innani ɗalibun ko inni ɗalibun. Antum askiya, sai ka ce antum askiya, sai ka ce inna kunna, innakum askiya. Nahanu muslimuna, sai ka ce innana muslimun ko inna muslimun. Anta zaki, anti zakiya, sai ka ce anti zakiya, sai ka ce innaki zakiya. An fahimta ko? Haka an ce a shigar da inna a nan gurin ta hanyar tabbatar da waɗannan abubuwa. To insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum.